Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na musamman, Fitilar 'Ya Mace, wanda wannan shine karo na 10. Kamar yadda muka sani, zaman da ya gabata mun riga da mun fara magana akan wannan babbar ibada, wato ibadar aikin haji, alaƙar mace musulma da wannan ibada. Ɗabi'ar wannan zama, mun sani dama ba ana magana ba ne ba ta ya za a dinga gudanar da waɗannan ibadu, sai dai wasu batutuwa da za a ja hankalin mace musulma a gurin gudanar da wannan ibada, ta yadda za ta mai da hankali domin dai ya zamanto ta yi waɗannan ibadu a fiska ko a yanayin da yake ya kamata. Abu na gaba wanda yake mai muhimmanci da zan ja hankalin 'yar uwa mace musulma a kan shi gurin gudanar da wannan ibada ta aikin haji shine ki yi ƙoƙari gwargwadon hali, gwargwadon dama, ki nemi ilimi akan ya za ki gudanar da wannan ibada. Domin ibadar aikin haji ba kamar sallah ba ce, ba kamar azumi ba ce ba da yau da gobe ake cuɗanya da su, ba kuma kamar ibadar zakka ba ne ba da ta iya yiwuwa in kika riga da kika fara kuma ba a fatan a daina fitarwa, ma'ana in aka mallaki nisabi duk shekara zai zagayo. Ibadar aikin haji wata sau ɗaya za ta yi ta a shekara, wata sau biyu, wata in ta yi ta ma shi kenan, wata kuma za ta yi tana maimaitawa. To amma dai kasancewar ibada ce wadda take ƙunshe da abubuwa masu yawan gaske, yana buƙatar lallai a nemi ilimin sanin ya za a gudanar da wannan ibada. Abin tausayi, abin takaici, sai ki tsinci alhajiya ta je ibadar aikin haji bata san ina ta dosa ba, bata san ya za ta aikata kaza ba, yaya za ta yi, meye hukuncin kaza, meye idan ta yi aikin hajjin ta zai rushe ko zai lalace, menene kuma idan ta yi aikin hajjin ta zai ingantu. Sai a ɗauki abin cikin sauƙi a tafi ana lalube ko ana bin waɗansu idan sun shige gaba suna yi, kawai sai a bi su a yi. Wannan ba ƙaramin abin takaici ba ne kuma abin damuwa. Yanda za ki biya kuɗi ki je ki wannan ibada, lallai akwai buƙatar ki kuma ba da lokacinki domin ki nemi ilimin ya za ki gudanar da wannan ibadar, saboda ki samu wancan lada da romo da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada a cikinsa. Abu na gaba shine gwargwadon yadda kika ji hukunce-hukuncen da suke cikin wannan ibada ta aikin haji, kama daga kan rukunai, kama daga kan wajibai da kuma mustahabbai, ki yi ƙoƙari ki kamanta. Su rukunai duk sanda aka rasa ɗaya a cikinsu babu ibada ta aikin haji. Domin duk rukuni shi yana cikin turaku na kafuwar abu. Su ko wajibai lokacin da aka rasa su to sai kuma an yi jabri, ma'ana sai an maye gurbi na ƙoƙarin rufe wannan ko kuma samun kafarar wannan laifi da aka aikata a cikin wannan ibada ta aikin haji. Sannan kuma abin da ya shafi mustahabbai, to kuma idan mutum ya yi su ko sunnoni, to kuma ya ƙawata aikinsa. Babban mataki mataki ne, da haka gwargwadon yadda kika sami ilimin, gwargwadon yadda ki yi ƙoƙari ki tabbaka wannan ilimin cikin aikinki. Ki ɗauki ibadar da gaske da matuƙar muhimmanci, domin duk abin da aka ɗauka da gaske an fi samun kyakkyawan natija, ma'ana sakamako a cikinsa. Ki kasance masu amfani cikin masu amfani da damar su lokacin da kika je wannan guri mai tsada. ‘Yan uwa mata, muna da ɗabi'a ta yawan magana, ta hira, ta wani lokaci ɗaukan abubuwa da wasa da wargi. Ibadar aikin hajji kuma ba ta ɗaukar wannan, domin ibada ce da ake yin ta da gasken gaske, tana buƙatar dagiya tun daga zuci, ƙwazo a zahiri, zafin nama da jurewa, sannan kuma dole aljihu sai ya amsa. Da haka duk wadda ta fita ta tafi aikin hajji ta san da sanin cewa ba ta je wasa ba ne ba, aiki ne wanda yake na tuƙuru, ya tattaro dukkanin wasu al'amura da ɗan adam zai yi na sadaukarwa a gurin ibada ya sanya a ciki. Kamar yadda kuma ki yi amfani da damarki ta kame harshenki a lokacin da kike wannan ibada, saboda dai waccan ɗabi'a tamu da na ambata ɗazu. Ki zamanto cikin waɗanda suke muhimmanta addu'a a cikin kwanakin aikin haji. Domin aikin haji yana daga cikin manyan fa'idoji da ake samu a cikinsa shine kyakkyawar alaƙa da bawa zai ƙara ƙullawa da mahaliccinsa. Ibadun aikin haji gaba ɗaya suna ta'allaƙe da mutum ya ƙara kusantuwa da Allah Maɗaukakin Sarki. Abubuwa ne waɗanda suke haɓaka masa tauhidinsa da imaninsa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Bigire ba bigire ba, za a ce nan wurin amsar addu'a ne, nan wannan ibada za a ce wurin amsar addu'a. Don haka mu mata muna da yawan matsaloli, muna da damuwoyi, muna da batutuwa da suke da alaƙa da rayuwarmu ta auratayya da 'ya'ya da al'amura na yau da gobe.
Ki samu dama in kin je wannan ibada ki mai da hankali wurin yin addu'a domin dai samun kusanci ga Allah Maɗaukakin Sarki ta hanyar ibadar addu'a. ‘Yar uwa, kamar yadda na faɗa, ba za mu yi magana ba ne akan kaifiyya, sai dai jan hankali akan dai wasu abubuwa da mata ya kamata a ce su lura da su. Don haka in kin je aikin haji ki amfani da damarki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.